Bayan sallama ya ce ya hal yahillu lin nas an yajma'a nuqud kamithali thalath rijal liyashtari al-kabash liyadhbahu ala al-udhiyya, hal yahillu aw hal yahillu udiyatihim am la?
An gane dai larabcin yana nihin cewa wai shin ya halatta mutane uku su haɗa kuɗi su sawo rago domin su yi layya da shi? Kenan idan suka yi haka layya su ta yi? To bai halatta ba mutane uku su haɗa kuɗi su sai rago don su yi layya, amma suna haɗa kuɗi su sai saniya ko su sai raƙumi. In sa ne ko raƙumi suna haɗawa su yi layya daga ɗaya har zuwa bakwai ya halatta mutane su haɗa. Su ma bai halatta su wuce mutum bakwai ba in dai layya suke ne. Amma akwai bambanci tsakanin layya da jajibiri. Da idan jajibiri ne za su yi a kalkasa a ba kowa nama ya je gidan shi su ci da iyalin shi, wannan in su dubu suka haɗa suka sai rago guda babu matsala. Amma in layya dan su samu lada ta yin layya, to layya da ƙaramar busa mutum guda shi yake yi. Illa iyaka ya halatta ka sanya mutane cikin niyya, amma bai halatta ba wajen gangama ku gama kuɗi ka sau. Me sanya su cikin niyya? Lokacin da zaka yanka ragonka na layya sai ka ce Allah ka karɓa mini wannan layyan da ni da zuri'a ta baki ɗaya har da ma 'yan unguwanmu, ko Allah ka karɓa mini wannan layyan da ni da iyayena. Sai zama kenan niyyan ka wannan layyan kanka kama da iyayenka ko? Wannan wajen niyya ya halatta, amma wajen sawowa bai halatta ba ku halhaɗa kuɗi ku sawo ku yi layya. Amma kuma akwai bambanci tsakanin ku halhaɗa kuɗi ku sawo ku ba wani. Kamar wanda za su halhaɗa kuɗi su sawo sai su ba uwarsu ta yi layya ko? Wannan ba matsala, domin yanzu sun ba ta ne matsayin kyauta ko, ita kuma za ta yi layya. Amma su su haɗa kuɗi su uku ko su biyu ma bai halatta ba, balle su uku. Na.